Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Asalina kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Ka fara gyara kanka tukunna, ai dai na fi ka tunda bana shan giya. Haka take ta surutunta ita kaɗai har ta gama shiryawa. Sai da ta zo saka kaya ne a nan matsalar take, don kuwa duk English wears ne a cikin wardrobe ɗin. Ta ma rasa wanne za ta saka, duka gani take kamar ana kallon cikinta. Sai ta saka ta cire, da ƙyar ta samu wani doguwar riga irin mai shape ɗin nan. Bai kama jikinta ba kuma bai yi mata yawa ba. Sai kuma ta koma laluben hijab, amma bata samu ba, duka veils ne a cikin wardrobe ɗin. Tsaki ta yi ba don ta so ba, ta ɗauki wani black ta yafa a kai. Sai faman jan shi take tunda ita ba wai ta iya rolling ɗin shi ba ne. Kallon kanta ta yi a madubi ta ga ta yi kyau, sai kuma ta tuna da yanzu ko a wane hali Umma da Fadila suke, to ko gida zai mayar da ita. Ai da sauri ta nufi barin ɗakin tana addu'ar Allah ya sa gida zai kai ta. A falo ta same shi zaune yana waya, ga alama da iyayen shi ne, duba ga yadda ya maida hankali cike da natsuwa yake amsawa. Mera baki ta yi ta fara magana ƙasa-ƙasa, "Dube shi don Allah, kamar mutumin arziki, amma bai iya komai ba daga satan yara sai shan giya." Ta yi tsaki. Da sauri ta ja baya gudun kar ya mata rankwashi, ita ba ta san sautin tsakin ya fito ba. Duk abin da take yana kallon ta amma bai ce da ita komai ba. Shiru suka yi dukansu, gajiya da zaman ne ya saka ta ta ce, "Abba, gani." Zaro ido ya ce, "Waye abban naki?" Dariya ta yi ta ce, "Kai mana, to ai wallahi ka isa ka haife ni. Wannan ƙasumba da ka tara haka." Haɗa fuska ya ce, "Ina wasa da ke ko shikenan zan ja kin jawa kanki. Tashi ki koma inda kika fito." Kuka ta fara masa tana roƙon shi akan yayi haƙuri. "Ai wasa fa nake maka, na san 'yan gayu ba sa son tsufa ne shine kawai na faɗa. Amma na san baka haifi kamata ba. Don Allah yaya ka maida ni gida, ina son in ga halin da mahaifiyata take ciki. Ƙila ma yanzu ta mutu." Sai kuma ta sake fashewa da kuka. Shi kan al'amarin yarinyar mamaki yake bashi. Yanzu za ta gama dariya kuma ta fara kuka. "Kina son ganin ummanki?" Da sauri ta ɗaga mai kai. "Oya, share hawayenki, magana zan miki da bakinki." Da sauri ta share hawayenta. "Za ki ga ummanki insha Allah, amma ba yanzu ba. Kin ga wayar nan da nake yi? Daddy na ne ya kira akan komai nake so na ajiye ya koma gida. Amma da na dawo za ki ga ummanki." Wani kuka ta ji ya zo mata, ita ta ma rasa dalilin da ya sa ya ajiye ta a nan. "Ga wacce za ta riƙa kula da ke, ki tabbata kina cin abinci sosai. Idan na dawo na ga kin yi rama, to babu maganar ganin Umma." Cikin maraicewa ta ce, "To ka tafi da ni gidanku. Don Allah, wallahi ba zan faɗa wa kowa sato ni ka yi ba. Ni dai bana son zama a nan ɗin." Murmushi yayi ya ce, "To idan aka ce daga ina na samo ki me zan ce? Sai ka ce ni ƙanwarka ce." Ta faɗa. "A'a, to kin taɓa ganin mutum yana da ƙanwa amma kuma iyayen shi ba su san da ita ba? Ita ba su san da ita ba. Kin ga dai yanzu babu wanda ya isa ya shigo gidan nan ya ɗauke ki. Idan na dawo sai ki koma gun ummanki." "To," kawai ta ce. Sai kuma ta ji duk babu daɗi da zai tafi. Duk da ba wai sun yi wani sabo ba ne. Har ya kai hanyar fita falon sai kuma ya juyo. "Ba za ki yi wa yayanki Allah ya kiyaye ba?" Ƙasa ta yi da kanta. Har zai fita ya tsinkayo muryarta tana faɗin, "Allah ya kiyaye." Murmushi kawai yayi ya fice. Haka ta yi zaune a falo ta ma kasa magana. Ɗaki ta nan zaune sai ga matar nan ta fito daga kicin take gaishe ta kawai Humaira ta yi ba tare da ta kalle ta ba. Murmushi matar ta yi don ta fahimci Humaira fushi take da ita. "Ki tashi ki ci abinci." Har za ta ce ba za ta ci ba sai kuma ta tuna da warning ɗin da ya yi mata. Bayan ta gama breakfast ne za ta wuce ɗaki matar ta yi mata magana akan ta zo za su yi magana. Zuwa ta yi ta zauna sai wani cin magani take kamar ita ce ta sato ta. Murmushi kawai ta yi ta ce, "Da farko dai ni sunana Asabe. Ni da kike gani haifaffiyar garin Zaria ne. Shekara ta 10 ina aiki a gidan su Yallaɓai. Na bar aikin gidansu ne sakamakon roƙona da ya yi na cewa iyayen shi zan ajiye aiki. Daga farko na so na yi amincewa, sai daga baya da ya ce min wani aiki zan yi masa a nan kuma.
Zai ninkan albashi, haka na amince, ba wai saboda albashin ba, sai don na san duk dalilin da zai sa ya kawo ni nan jihar Katsina, to lallai babban abu ne. Zare ido Humaira ta ce, "Yanzu Inna kina nufin a Katsina nake?" Ƙwarai kuwa, ya faɗa mun cewa zai kawo ƙanwar shi na kula da ita, wai a ƙauye kike, shi kuwa ya fi so ya ɗauko ki, to mahaifiyarsa ba za ta amince da hakan ba. Ba wai na yarda da shi ba ne saboda ban ga alamar kuna da dangantaka ba, sai dai sanin shi ɗin mutumin kirki ne, shi yasa na amince na zauna da ke. Mutumin kirki fa kika ce? Dama mutanen kirki suna shan giya ne Inna? Dariya ta ce, "Mai zai hana su sha idan sun haɗu da jarabawar rayuwa? Ko ke ce kika kasance a irin halin da Haisam yake, zaki iya yin fiye ma da hakan. Yana shan giya amma lokaci zuwa lokaci, shi ma idan an taɓa masa rai ne. Ba don kar na yi shishshigi ba da na baki labarin wane ne Haisam, amma ba hurumina ba ne. Wai tukunna ma kin san shi ne?" Sam ban taɓa ganin shi ba, amma ga dukkan alamu shi ya sani, domin kuwa har ƙanwata ya sani. To ina so ki yi haƙuri, na san dole za ki tashi hankalinki saboda raba ki da 'yan uwanki da ya yi. Sai dai ba na ganin wani satar amsa, idan dai har kina son ki san dalilin da yasa ya kawo ki nan, to sai kin mishi biyayya. Shi sam baya son rashin ɗa'a, shi yasa kaf a 'yan uwan shi ya fi son Rumaisa, saboda duk abin da yake so shi take masa. Amma su sauran duka halin uwarsu suka yi na rashin ɗa'a ga ƙyamar talaka, duk da tsangwamar tasu. Haisam da Rumaisa ne kawai suka fi halin mahaifinsu. Shi kam mutumin arziki ne, haka kakarsu take, sam ba ta ƙyamar talaka. Kin ga ko mu da muke 'yan aiki haka take zuwa har sashinmu mu yi hira, tunda ita Hajiya ta hana 'ya'yanta zuwa sashen kakarsu. Sam ba su damu da ita ba, ba masu zuwa Rumaisa ce sai ko Haisam idan yana gida, shi kuwa ba wani zama yake ba saboda sam baya son halayyar uwarsa. Ke fa daga ina kike? Ni a Kano nake, na bata amsa a taƙaice. To ikon Allah, to yanzu shi Haisam daga Kano ya ɗauko ki, ke kuwa menene tsakaninku? Ita dai Humaira ta gaji da surutun matar. Tashi tayi ta ce, "Inna, bara na je na kwanta, bacci nake ji." To shi kenan, haka kike baki son magana, to a yi bacci lafiya. Ita dai Humaira har ta kai ɗakinta ta ƙi kula matar, yawan magana ce da ita. Ita ko menene na bata labarin Haisam, to kuma ko babu komai yanzu na san sunansa, na kuma gane a ina nake yanzu. Allah ya fitar da ni lafiya, ka kiyaye mahaifiyata da ƙanwata, su kaɗai ne nake da su, su nake kallo na ji cewa eh, ni ma ina da asali. Da wannan tunanin bacci ya yi gaba da ita. Haka rayuwar Humaira ta kasance a gidan Haisam, ba ta da aikin da ya wuce ta ci abinci, sallah, sai kuma bacci. Sauƙinta ma yanzu idan Inna za ta yi girki takan bi ta kicin tana taimakonta da wani abin. A haka ta ɗan fara iya amfani da kayan masu kuɗi, yanzu ma hakan ne ya kasance suna kicin ita da Inna. Girkin abincin dare take yi, ita kuwa Humaira tana wanke kwanukan da suka ɓata. Wai Inna, sai yaushe ne mai gidan zai dawo? Kin yi kewarsa ne? Inna ta tambaye ta. A'a Inna, wane kewansa zan yi ni, kawai dai ya ce da ni idan ya dawo zai mai da ni gida. Kin ga Allah kaɗai ya san halin da Ummana ta shiga. Ban san me zan faɗa mata ba ta yarda da ni. Murmushi kawai Inna ta yi, ki jirayi zuwan shi, ƙila ba zai wuce zuwa jibi ba, amma da kamar wuya ya mayar da ke. Ya mayar da ke. Kallon rashin fahimta Humaira ta yi mata. Dama Inna wani aiki yake? Kawai dai yana so ya raba ni da ummana ne. Yanzu Allah kaɗai ya san irin maganar da ake jifanta da shi. Hala ma cewa za a yi ta tura ni yawon banza ne. Sai kuma ga hawaye idonta. Kin ga, kada ki min kuka, ki yi haƙuri, Allah ne kaɗai ya san dalilin zamanki a nan. Ke dai ki miƙa lamarinki ga Allah kamar yadda kike yi yanzu. Idan mun gama abin da muke, ina son za mu yi magana da ke. Da to kawai ta amsa. A duk sanda ta tuna halin da ummanta za ta shiga a sanadin rashin ta, sai ta ji komai ya fitar mata a rai. Ita shaida ce akan yadda Umma ke son ta. Kusan ta ce ma ko Fadila da take ƙarama ba ta kai ta gata gun Umma ba. Yana da wahala abin da zai sa Umma ta yi mata faɗa. A kullum nasiha da jan hankali ne tsakaninsu. Bayan sun gama komai har sun kwanta bacci, kasancewar yanzu a ɗaki ɗaya suke kwana, kamar wacce aka tsikara Humaira ta tashi ta fara Tayar da Inna tashi tayi tana tambayar ta, "Menene Inna? Ɗazu kika ce za mu yi magana ko?" Au, ni har na manta, dama ba wani abu ba ne, akan zaman ki gidan nan ne. Ni kam da zaki ji na nawa da na baki shawara. Shiru ta yi, sai zuwa can ta ce, "Ina jin ki, Inna." Yauwa, ni kam me zai hana ki kwantar da hankalinki a gidan nan? Kin ga daga nan ki sake yi wa Haisam maganar ya maida ke gida har sai kin san dalilin da yasa ya ɗauko ki. Kuma ko ba komai ke baki son ki yi karatu. Kin ga a Kaduna ƙanwar Haisam za su zo sa'a ɗaya, idan kin ji yadda take suburbuɗa Turanci za ki ɗauka sam bata san menene Hausa ba. Yanzu ma na ji ana faɗar ta gama babban makaranta, ta gama da firamare, ya kuke kiranta, ko da yake na san ke ko ɗan bokon nan ba yi kika yi ba. To yanzu dai jami'a za ta shiga, sai kin ga yadda ta yi 'yar gayu da ita. Ke ni duk ta fi min 'yan gidan kyau, ko dan saboda ita tana da kirki ne oho. Kin ga ko tafiyar ta, bara na nuna miki yadda take tafiya. Tashi Inna ta yi kuwa ita haƙiƙa sai ta yi irin tafiyar Rumaisa. Ai kuwa me Humaira za ta yi ba dariya ba? Sai ita kuma wata ta nan wuya kamar tsawon lema, bata da kirki sam. Ita ma dai tana da kyau amma ba sosai ba, ta faɗa tana mera baki. Bata fuska ta yi ta ce, "Inna, na canja miki ne ko ni ma munin nawa kike nema?" "A'a, wa zai ce kina da muni 'yar nan? Ai ke matsalar ki ɗaya ne, rashin wayewa, amma wallahi ba don haka ba sai na ce ko Humaira ba fin ki kyau ta yi ba. Yanzu dai kin ji shawarar da na baki." "To Inna, na gode da shawara, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Kin ganni nan sam ban da wani buri a yanzu da ya wuce na ganni gidanmu. Karatu idan Allah ya nufa na yi zan yi. Idan kina son mutane su so ki, kin san me kike yi?" Inna girgiza mata kai tayi alamar a'a. Murmushi Humaira ta yi ta ce, "To sai kin guji abin hannunsu. Ni sam rayuwana ta talauci da wadatar zuci ta fiye min rayuwar wasu masu kuɗin. Yanzu menene amfanin wulaƙanta ɗan adam? Ke fa kika ce min ƙannen Yallaɓai ko kakarsu ba sa darajawa bare wani. To ina amfani? Sam idan kin ga na sake kwana a gidan nan to fin ƙarfina aka yi. Ina fatan Allah ya amshi addu'a na gobe kamar haka ina tare da Ummana." Sakin baki Inna ta yi tana sauraron Humaira, cikin ranta take faɗin, yarinya sa'ar jikarta amma ta fi ta tunani. Lallai ta samu tarbiyya mai kyau, sam babu kwaɗayi a tare da ita. Da yaran zamanin nan da suke kai kansu gun maza saboda kwaɗayi, amma ita Allah ya bata dama sai ta kawo tsoron Allah a cikin lamarinta. Sai da safen da ta ji Humaira ta yi mata ne yasa ta yanke ya sa ta dole ta da cewa, "Allah ya tashe mu lafiya Humaira, ya kuma maida ke gun mahaifiyarki lafiya." "Yauwa Inna ta, ko ke fa?" "Amin, ke ma ki koma ki kwanta ki huta, yau kin sha aiki." Washe gari suna zaune da Inna suna breakfast sai ga mai gadi ya shigo. Gaisawa suka yi da Inna. "Lafiya dai na ganka da safen nan?" Kasancewar ita kanta ba sanin sunan shi ta yi ba tunda ba wai daɗewa suka yi ba ne. "Dama Yallaɓai ne ya ce na kawo Hajiya ƙarama waya." To ba ta gata a gaban ka ai, cewar Inna. Miƙo wa Humaira wayar ta yi. Ba yayi ba guna ya turo ka ba, ta faɗa ba tare da damuwar amsar wayar ba. Inna ta yi ta ce da shi ya tafi, idan ta gama sai ya zo ya karɓa. Ajiye wayar ya yi, babu daɗewa sai ga kiran Haisam ya shigo. Bata damu ba ta ci gaba da cin abincinta. "Wai ba za ki ɗauka ba ne?" Dariya Humaira ta yi ta ce, "Inna, baki ji wa ya ce a kawo wayar ba? Hajiya ƙarama." Tsaki Inna ta yi, "To meye matsala na da ke? Ba ki wai gane Hausa ne? Kuma Turancin ba iyawa kika yi ba bare na ce." Dariya Humaira ta yi, "Yo in ba rashin ganewa ba, wa zai ce a kawo wa in ba ke ba?" Sake kiran wayan da aka yi ne ya saka Inna dannawa ta kara ta a kunne. Sai da kika ga dama za ki ɗauka wayar? Abinda ta ji an faɗa kenan. Kallon Inna ta yi suna haɗa ido, sai Inna ta miƙe ta bata wuri. Bana kusa ne fa, ta faɗa. "Ok to, ina kwana?" "Lafiya lau. Ya kake?" "Lallai yarinyar nan baki da kunya, wato baki gaishe ni ba. Ni na gaishe ki kuma har da wani lafiya lau. To kai ne baka bani damar gaishe kan ba ai."
Anyway dai yau ko gobe zan dawo insha Allah. Akwai abin da kike buƙata? Shiru ta yi, zuwa can ta ce, "A'a, Allah ya tsare hanya." Bata jira cewar shi ba ta katse kiran. Tun misalin ƙarfe 2 na rana ya shigo garin, sai da ya tsaya ya ci abinci sannan ya nufo gidan. Bai samu kowa a falo ba, hakan ya saka shi wucewa ɗakin shi kai tsaye. Kwantawa ya yi don ya huta sai bacci ya ɗauke shi. Duk abin nan da ake yi su Umaira ba su san da dawowar shi ba. Ba shi ya farka ba sai da aka fara kiraye-kirayen sallar la'asar. Sai da ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya. Ƙamshi kawai ke tashi a jikinsa. Suna zaune suna hira ita da Inna suka ga fitowar mutum a ɗaki. Dukansu kallon mamaki suke mai. Ƙarasowa ya yi wurinsu ya gaishe da Inna. "Ashe ka dawo ranka ya daɗe. Ni ai sam ba mu san da zuwanka ba, da an kawo maka abinci." "A'a Inna, alhamdulillah, ni a ƙoshe nake ai, na ɗan jima da dawowa, bacci ne ya ɗan ɗauke ni, masallaci zan tafi. Bari na dawo daga raka bari na dawo kada na rasa jam'i." Duk abin nan da yake bai ko kalli Humaira ba, wacce ita ma ƙasa ta yi da kanta. "A dawo lafiya," Inna ta yi masa. "Ke kuwa 'yar nan baki ga yayanki ya dawo ba, ko sannu da zuwa ai sai ki masa." "Inna, mu tafi mu yi sallah mu ma kada mu rasa cikin lokaci," ta faɗa tana tashi tsaye domin son kaucewa maganar Inna. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar a manta a mana subscribe, a yi liking.